Kuma wanda duk ya sake ya zamo cikin masu aikata irin wannan aikin, babu shakka ya zamo cikin masu aikata ɗaya daga cikin mafi munin laifuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu man sabba ashabi. Allah ya la'anci duk wanda ya zagi sahabbaina. Duk wanda ya zagi sahabban Annabi Muhammad, to la'anannen Allah ne. Wa ke son la'anar Allah? Kuma wannan hadisi ne hasan. Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Kabir daga Abdullahi da Umar. Sa'an yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 5111, hadisi ne hasan. A ruwaya Abdullahi dan Abbas ma, wadda Imamu Tabarani ya zo da ita a cikin Mu'jam al-Kabir, za ka kuma same ta a Sahihul Jami, hadisi na 6285. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa man sabba ashabi fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Wanda duk ya zagi sahabbaina, to la'anar Allah da mala'iku da mutane gabaki ɗaya ta zamo a kai ne. Kai wani aiki ne ka aikata wanda har za ka ji cewa ka gamsu da kai, ka gamsu da naka aiki, har ma yanzu kai ka buɗe wani kundi wanda a ciki kake rubuta ayyukan sahabbai, kana yi musu hisabi, har ka kai mai hisabi ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ka zaɓi na zaɓa, ka watsar da na watsarwa, har ma daga cikinsu kana ganin kana da 'yan wuta, kana ganin kana da waɗanda suke ba na gari ba. Wani ma ya buɗe baki, wal iyazu billah, abin da yake faɗi cikin masu habban akwai 'ya'yan karuwai. La haula wala quwwata illa billah. To idan ka raba sahabban Annabi, ka ɗibi na ɗiba, ka watsar da na watsarwa. Shi kuma Allah madaukakin sarki ba haka yayi ba, shi jam'in su yayi. Allah madaukakin sarki yake cewa lakinar rasul wallazina amanu ma'ahu.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Allah madaukakin sarki ya ce lakinar rasulu, sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu ma'ahu, da waɗannan da suka yi imani tare da shi. Su wane ne suka yi imani tare da Annabi? Su ne sahabbai. Allah ce jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Waɗannan sun yi jihadi, sun yi ƙoƙari ga addini, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kuma rayukansu. Wallahi sun yi ƙoƙari da dukiyoyinsu. Kuma Usmanu yana cikin na gaba-gaba waɗanda suka yi ƙoƙari da dukiyarsu, kuma sun yi ƙoƙari da kuma kawunansu, sun ba da rayukansu, sun ba da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nemi su bayar wajen kariyar addinin Allah. Kadiba fa lokacin da aka yi yaƙin Uhud, an jimma sahabbai rauni matuƙa, abin har ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma an ji mishi rauni, an kare haƙora Annabi. Annabi har ya kai ga bai iya sallah tsaye, zaune ma yake sallah saboda ai ma Annabi rauni. Sahabbai an kashe wasu, sun yi shahada, waɗanda suke rayan ma wasu an jikkata su, wasu ko tafiya ba su iya yi. Sai labari ya samu Annabi ga Abu Sufyan tun ya ce su zagaya su bar filin Uhud, su zagaya su yi garin Madina su cimma iyalan musulmi su jikkata su. Sai Annabi ya ce to abin da nake zato mutanen nan kallo suke yi kamar mun yi rauni, wannan yaƙin da aka yi don an samu nasara a kanmu kamar mun yi rauni, don haka za mu gwada musu cewa ba mu yi rauni ba. Annabi ya tashi ya ce ina mutanen da za su iya zabura su ɗauki takubbansu su sake bin kafirai, ina waɗanda za su bi kafirai da takubba, ga mutane kwakwance cikin jini, Wani sai an share mishi jini ma yake iya gani. Annabi na faɗin haka, ina waɗanda za su iya aikata wannan aikin? Abin mamaki, nan take kowannensu ya miƙe, wani sai an riƙa shi, wani an sare ƙafar shi, wani an sare hannuwa, wani ga hanjin shi ma suna batun fitowa. Suka mimmiƙe suka ce, na hannu ya Rasulallah. Suka ce, mu ne za mu iya aikata haka ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ku tashi ku bi su, ku je ku cin musu, kada ku basu su yi muna zagaye su kuma zuwa ga iyalinmu. Nan take sahabbai suka miƙe, wani sai an riƙa shi, wani kuma sai an tallabe shi, wani kuma rarrahe yake yi. Amma tun da Allah ya kira shi, manzon Allah ya kira shi ga aiki, wallahi ba zai kiya ba. Nan take al'amarin ya burge Ubangiji, Allah ya yi farin ciki da aikinsu. Sai ga mala'ika Jibril ya sauko da aya, allazi nastajabu lillahi war rasul.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya yana yaban waɗannan sahabban, waɗanda wasu mutane su kuma ba su da na kushewa in ba sahabban ba. Ya ce allazi nastajabu lillahi, waɗannan da suka karɓa kiran Allah, suka karɓa ma Allah, war rasuli, haka ma suka karɓa ma manzon Allah, min ba'di ma asabahumul qarhu, bayan rauni ya same su, an jin musu raununuka daban-daban. Wani yana da sara ga kanshi, sai ka sa hannunka cikin kanshi inda aka yi sara har kashi ya kare. Wani an kwakwale idon shi, wani an cire hancin shi, wani an cire kunnuwan shi, ga su kwakwance cikin jini, cikin wahala, sun yi kwanaki ba su ci abinci ba, suna cikin wannan yanayin. Manzon Allah na kira, kawai sai aka ga suna miƙewa. Nan take Abubakar As-Siddiqul Akbar ya miƙe, ya daga takobi ya ce, ya Rasulullahi, na karɓa ma Allah kuma na karɓa ma manzon Allah. Abubakar na miƙewa, nan take Zubairu bin al-Awwam shi ma ya miƙe. Nan take sahabbai suka riƙa miƙewa, sai da aka samu mutum 70 a wannan lokacin sun miƙe, sun ce mun karɓa ma Allah ko mun karɓa ma manzon Allah, duk abin da zai same mu ya same mu, in dai wajen karɓa mu kiran Allah ne. Don shi ne Ummul Mu'minina Aisha take dibin Urwa ɗan Zubair, take dibin Urwa ɗan Zubair, ta ce wallahi ya kai Urwa, kana abuka min allazina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qar. Tace babanka Zubairu yana cikin waɗanda sun karɓa ma Allah kuma sun karɓa ma manzon Allah bayan raununuka sun same su, an jin musu rauni. Babu radda manzon Allah zai kira ya ce yana buƙatar wani abu face sun yi, babu rana babu dare. Don haka Allah ya ce sun yi ƙoƙari, sun yi jihadi fi sabilillahi bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu, sun ba da rayukansu, sun ba da komai nasu. Ula'ika lahumul khairat. Allah ya ce wallahi alkhairori masu yawa sun tabbata gare su, ba alkhairi guda ba, alkhairori da dama, alkhairi a duniya, alkhairi a kabari, alkhairi a farfajiyar kiyama, alkhairi a cikin aljanna. Don haka mutane ne na alkhairi. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗancananka su ne waɗanda suke masu samun babban rabo a gobe kiyama. To amma kuma a yau wani bai da na aibantawa in ba irin waɗannan zaratan mazizan ba, bai da na aibantawa. Za mu zo za mu ji yadda manzon Allah ya tashi ya kira, an ce mai ga kafirai can fa za su kawo mishi hari. Don haka sai ya ɗauki mataki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya yaƙin Tabuk. Ya zo ya miƙe, ana cikin lokaci na wahala, ana cikin yunwa da ƙishirwa.
Annabi ya miƙe cikin sahabbai ne ya ce, man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wane ne zai baiwa Allah rance rance mai kyau? Ka zo ka ga abin da sahabbai suka yi. Wani sahabi ya shiga gidan shi, ya lalaba ya lalaba, babu komai cikin gidan shi face da bino wanda za a ci abinci ne abincin gidan shi. Yara na kuka, mata idanu sun yi jajir saboda yunwa, shi ma baki ya bushe, juwa yake gani saboda yunwa. Ga Allah na buƙata, ga shi shi yana buƙata, ga mata ne na buƙata, ga 'ya'ya ne na buƙata. Ya duba, kai, shi wallahi ya fi son Allah, ya fi son manzon Allah bisa ga kowa. Don haka ya kwashi da binon nan ya ce, wallahi ba za ku ci shi ba, ni ma wallahi ba zan ci da binon ba. Ya ɗauki dabinon ya zo gaban manzon Allah ya zube dabino, ya ce, ya Rasulallahi, Allah ya san ban mallaki komi duniya ba in ba wannan dabinon ba, da na mallaki wani abu da ban ɓoye shi gare ka ba, ya Rasulallah. Jikin sahabbai ya ɗauki kaɗi, ba irin mu ba. An ce a ciyar da Allah, a ciyar da dukiya fi sabilillahi, su ai ba su ga ta zama ba. Jiki ya ɗau kaɗi, kowannensu ta ƙarƙarin yake ya je ya kwaso, ya ɗebo, ya kawo, ya zube gaban manzon Allah. Haka aka yi ko suka kwakwasa dukiyoyi suka zube gaban manzon Allah. A wannan lokacin sai da aljanna ta tabbata ga Usmanu bin Affan. Sai da manzon Allah ya yi ma Usmanu bushara da aljanna, saboda ko Usmanu ya aikata komai, duk abin da ake wannan lokacin Usmanu ne na gaskiya. Ula'ika humul mu'minuna haqqa. Wallahi Usmanu ya nuna yana daga cikin mu'mine na gaskiya. Abubakar As-Siddiq al-Akbar ma ya nuna. Don shi ne ko yaushe Allah maɗaukakin sarki yabon waɗannan mutanen yake yi. Kuma duk yadda ka ciyar da dukiya kai ba za ta kai gare su ba. Domin dinari su bayar ko kuma su ɗauki ƙwarar dabino ɗaya su bayar, ka cika garin Sakkwata da dala, ka cika garin Sakkwata da dala, bandur bandur na dala. Sahabi annabi ya ɗauki dabino ya bayar, ya fi kalada. Ko sahabban ma ai ba daidai wa juna suke ba. A suratul Hadid Allah madaukakin sarki yana cewa, la yastawi minkum man anfaqa qabla al-fath.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Allah madaukakin sarki ya ce, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath, waɗanda suka ciyar da dukiyoyinsu, suka ba da dukiyoyinsu aka yi addinin musulunci da su gabanin a samu fatahi, gabanin a samu fatahi, a samu sulhun Hudaybiya ko kuma a samu fatahu Makka, gabanin a samu fatahu Makka, waɗannan da suka ciyar da dukiyoyinsu sadda musulunci na da tsada yana da wahala, irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar, irin su Usmanu bin Affan, waɗanda dare da rana dukiyarsu ta Allah ce, dukiyarsu ta manzon Allah ce. To ko a cikin sahabban, irin waɗannan sahabban waɗanda sun kai wannan ciyarwa gabanin fatahu Makka, sannan waƙatala suka kuma yi jihadi, suka ba da rayukansu wajen yaƙi, to ba su daidai da waɗanda suka ciyar bayan fatahu Makka. Ko a cikin sahabbai fa kadiba akwai wannan darajar. Allah ce ula'ika a azamu daraja, ya ce wallahi waɗancananka su ne mafi girman daraja. Idan aka ce su wane ne suka fi kowa daraja a cikin musulunci, ka ce su ne waɗannan da suka ciyar da dukiyoyinsu wajen ɗaukaka kalmar Allah, suka yi jihadi fi sabilillahi qabla al-fatahi, gabanin fatahu Makka, su ne a azamu daraja.
Binasil Qur'ani. Don haka waɗannan mutane ne masu daraja, 'yan uwa musulmi. Kada ka taɓa zama ka saurari wanda yake ƙoƙarin nuna maka aibinsu. Da suna da aibi, da Allah ya baka labari cikin Ƙur'ani. Tunda ko Allah bai baka labarin aibinsa cikin Ƙur'ani ba, to ka fita labarin duk wani wanda zai zo maka da wata shubuha, ka riƙi gaskiyar da take cikin Ƙur'ani. Tabbas sahabban Annabi manyan mutane ne, tabbas kuma Allah ya yarda da su. Mun karanta ayoyi kuma za mu ci gaba da karantawa, za mu ci gaba da karanta bayanai, za ka ji su wane ne sahabban. Inda ake samun ɗaya daga cikin sahabbai wanda zai mutu har al'arshi Allah ya girgiza saboda girman mutuwar shi. Ka san girman al'arshi? Duniya a cikin al'arshi ai bata kai ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa ta cikin Najeriya ba. Menene filin da ƙwayar gero za ta tare cikin Najeriya? To ya fi filin da duniya za ta tare cikin al'arshin Allah. Amma saboda girman wannan sahabin Sa'adu bin Mu'az, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'adin. Yace saboda mutuwar Sa'adu dan Mu'az sai da al'arshin Allah ya riƙe girgizawa. To amma kuma sai ka samu wani ya buɗe baki ya ce ai Sa'adu munafiki ne. Wani ya buɗe baki ya ce ai Sa'adu dan dan karuwa ne, ai Sa'adu dan dan wane ne. Za ka ji su suna ta maganganu. To ka aje su gefe, kai ka ɗauki abin da Allah ya karantar da kai cikin Alkur'ani. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu. Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladashi.